Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Mai Haƙuri na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Abba ya faɗa abin da ya wa Jannat, inda kuma su Abi suka yi mai wa'azi tare da Daɗi tare da tunatar da shi duniya. Daga ƙarshe kuma aka yafe wa Abba abin da ya yi. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Jannat ta miƙe da ɗan ƙaramin cikinta da ya fito, ta isa inda Abba ke zaune. Ta zauna a ƙasa, ta ɗora kanta a cinyarsa tana kuka a hankali. Sai dai ta burge mutanen falon, alamar ta yafe masa kenan. Abba ya rintsa ido, soyayya ‘yarsa ta taso masa, sai ya shiga fitar da hawaye. Yana shafa kanta tare da shi mata albarka. Nan suka ƙara nutsuwa, Abba ya kalli sauran yaran ya shiga sanya musu albarka tare da yi musu addu'a gamawa lafiya. Duk suka amsa da amin, suka yi mishi godiya da addu'ar samun lafiya. Abba ya nemi gafarar Janar akan lalata aurensa da Jannat da ya yi. Janar ya yafe masa, sannan ya yi wa su Ummi, Jalal, Zaid da Janar godiya akan taimakawa Jannat da suka yi. Barin ma Jalal da ya fi kowa a cikinsu. Ya ta sa mishi albarka. Jalal sai da ya kukan farin ciki yana tuno mahaifinsa. Hankalinsu ya kwanta, kowa ya samu nutsuwa kan fahimtar juna da suka yi na yafewa junansu. Na aka gabatar musu da abinci kala-kala suka ci suka sha. Sosai family ɗin suka zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Duk wata damuwa ta gushe a zukatansu. Abu ya ji wani irin farin ciki ya mamaye zuciyarsa. Yau ya sauke nauyin da ya daɗe a zuciyar shi. Bayan sun nutsa ne Abi ya ce, insha Allah gobe za a ɗaura auren daɗinku da kuma ummanku, wanda sun riga sun gama fahimtar juna. Cike da mamaki yaran suke kallon sa. Ya dariya ci gaba da cewa, tun lokacin da zai zo min da maganar zai turo iyayen shi gidan Abba akan magana auren Saudat, to a lokacin ne ya shigar min da maganar yana so daɗin su ya auri Ummi, domin daɗin ya ba shi dama da ya zaba mishi mata. Sai na ce ban maganar a hannunmu tukunna. Tun lokacin da Alhaji Nura ya zo ba mu haƙuri akan abin da zai aikata mana, hakan ya sa mu farin ciki, sai kuma na shiga masa da zancen ya auri Ummi. Nan take ya amince cike da nuna farin cikinsa. To wannan dalilin ya sa na tattauna da mamanku, ta je ta yi magana da Momi. Suka samu Ummi da magana. Da farko ta ƙi yarda, daga bisani kuma ta amince. Na haka sai ku shirya, gobe insha Allah za a ɗaura musu aure. Kuma za ta tare a goben da yarda Allah. Cike da murna yaran suka yi addu'a fatan alkhairi akan auren. Farin ciki ya cika zukatansu. Jinar da ke gefe ya so magana yana so sakeya. Amma Abi, ina son a haɗa auren su Daɗi da namu ma in zai yiwu. Abi ya ce, kai da wa kuma? Ni da Afra, domin mun jima da fahimtar junanmu kuma na samu goyon baya a wurin su Jalal. Masha Allah da suka faɗa. Mami ta ce, wannan abu ya yi kyau, tuwo na maina. Allah ya sanya alkhairi. Abba ya ce, na ba da sadakin Afra 80,000, don haka ka je ka sanar da iyayenka su zo a yi magana zuwa yamma. Baban Allah ya kai mu sai a ɗaura auren ku duka. Mummy ta ce, amma fa ba zan bari ‘yata ta tare ba sai mun gyara ta. In ya so sati na gaba ta tare. Ƙwarai kuwa, dama ina za mu mika ta haka, dole dai su yi haƙuri tunda abin ne ya zo cikin sauri. Da ma za a bari har nakin ma sai a sati mai zuwa ki tare, kin ga komai sai ya tafi da kyau. A cewar Momi. Da sauri Daɗi ya katse ta, a'a ban yarda ba, a kai mun amarya ta gobe. Dan Daɗi ya gaji da zaman kaɗaici. Sai dai suka sanya dariya gaba ɗaya cikin jin kunya yaran suka miƙe suka ba mu iyayensu guri. Su ma suka yada zango a gadin ɗin gidan don ci gaba da tattaunawa. Sai la'asar taron ya watse, iyaye maza da yaran suka tafi masallaci. Abba yanzu dogara sanda yake yi, hannunsa na dama ya maƙale baya aiki. Momi ke masa komai, wannan dalilin yasa ta ajiye aikinta don kula da mijinta.
Iyaye mata suka wuce ɓangaren Momi don gabatar da sallah. Samna kuma suka wuce ɗakin Saudat don gabatar da tasu sallah. Washe gari duk gidaje ukun suka kacame da shirye-shiryen shagalin biki, domin har gida Mamun Junaid ta je ta ba musu Momi haƙuri akan abin da ya faru, kuma ta nuna amincewarta akan auren Junaid ɗin da Afra. Ummi gidanta cike da 'yan uwa da abokan arziki, haka ma gidan Daɗi cike yake da 'yan uwansu na Maiduguri. Sai kuma gidan Abba da nan za a ɗaura auren. Duka dan kawun Jalal ya wakilta Abi waliyin Ummi, Abba kuma waliyin Afra. Bayan an yi da sallar Juma'a suka tarkato gaba ɗaya zuwa gidan Abba. A nan aka ɗaura auren Nuruddin Daɗi da Khadija bisa sadaki 50,000, sai Afra da Junaid bisa sadaki 80,000. An ɗaura auren lafiya, an kai amarya Ummi gidan Daɗi da ya sanya aka gyara tare da yi masa sabon fenti. Gidanta kuma ta ba ma kawun Jalal makulli da ya zauna da iyalansa. Ɗaya faɗin kuma ya sa 'yan haya domin shi ne gadon Amna, ana tara mata kuɗinta. Bayan mako guda amarya Afra an kai ta gidan mijinta Junaid. Sai an fara wuce ɓangaren uwar gidansa Farida kafin a kai na Afra. Ya haɗe kan matansa, Farida san bata nuna kishinta ba sosai saboda ta san yadda auren ta ya kasance, dole wata rana zai auri wacce yake so zaɓinsa. Na haka ta sanya wa kanta salama ta riƙe Afra 'yar uwa. Haka ma ta ɓangaren Afra bata ɗau kishin Farida ba, ta riƙe ta tamkar 'yar uwa. Duk wani shirme yanzu ta aje shi, burinta ta yi bautar aure ta kyautata wa mijinta. Suna zaman su cikin lumana. Kwanaki sun ja, Janna ce kwance ta yi filo da cinyar Jalal suna hira cike da nishaɗi, suna zuba soyayya. Ƙaton cikinta ya yi girma, haihuwa ko yau ko gobe. Jalal ne yake ba ta labari. Barci ya ɗauke ta, tunda ya ji ta shiru shi ma sai ya shiru tare da mai da hankalinsa kan TV. Kamar a mafarki ta ji mararta ta sarge da ciwo. Ta farka tana salati, ya kalli ta da kyau. Wannan baccin da na gulma ce kawai. Kin ji dan ki ji daɗin cinya ne. Zaki wani bingire da bacci. Ta bai fuska ta ce kai yayana. Ni fa 'yar lelanka ce. Shafa gefen kumatunta yake 'yar leleta. To kuma dai 'yar mecece na yarda. Za ta buɗe baki ta bashi amsa sai ta ji mararta ta ƙara wani mugun ƙullewa. Washe Allah ta furta da sauri. Ya ce lafiya ko? Fuska ta ƙara ya mutsuwa ta ce wallahi yaya marata ce take ciwo. Ka yi magana cikin ya ƙara murɗa mata. Ai sai ta fashe da kuka, jikinsa yana rawa ya miƙe sanya jallabiya. Ya sanya mata doguwar riga, taimaka mata suka fito ya sa ta a mota suka nufi asibiti. Da sauri aka shiga da ita labor room, sai riƙe mara take tana addu'a. Nurse ɗin da ke duty ta duba ta ta tabbatar da labour ne. Sosai take naƙuda, nurse ɗin ta sa ta a gaba tana taimaka mata. Can haihuwar ta tsaya, cewa ta da ta riƙa zagaye ɗakin, amma ta kasa saboda ƙafarta ta kasa ɗaukar ta. Na haka ta riƙe ta tana wash. Jalal na tsaye a bakin ƙofa sai zirga-zirga yake yi. Nurse ɗin ce ta fito ta ce haihuwa ce amma da saura kaɗan. Yanzu ka je ka kawo kayan bebi da kuma abin da ake buƙata. Jalal ya mata godiya ya jaddada mata a kula masa da mata zai je ya dawo. Hankali tashe ya nufi gida ya ɗauko kayan bebi da komai wanda dama sun riga sun haɗa sun ajiye shi domin zuwan wannan ranar. Yana ɗauka ya koma, a lokacin ta shiga HCM, haihuwar kamar za ta zo. Janna tana ta naƙuda sai muku-muku take, in ta taho ga dangana kuma sai ta lafa. Jalal sai ya ɗauka ya kira Ummi ya sanar mata. Nan da nan ta shirya, Daɗi ya kawo ta, sannan ta kira su Momi ta sanar musu. Kankace kwabo Momi da Mami sun ƙaraso, da suka shiga yi mata. Janna sai da ta ɗauki awa 4 tana aikin abu ɗaya, wanda daga bisani har sun fara yanke shawara a yi mata CS. An soma shirye-shiryen yi mata operation sai ga naƙuda ta yankuro mata gadan-gadan. Nan take ta sulluɓo yarta kyakkyawa. Ana cikin murna haka sai wata mata kuma fitowa. Cike da farin ciki aka gyara yaran. Nasfati ta fito ta yi musu albishir, ba ƙaramin farin ciki suka yi ba. Jalal sai da ya mata kyauta, suka ba wa Mami da Ummi Yaran. Jalal har da kukan murna, bai taɓa zaton 'yan biyu bane saboda ba sani ba. Jannat aka kai ta ɗakin hutu, an ƙi barin kowa ya shiga saboda ta sha wahala sosai. Ana buƙatar ta samu hutu sosai. Amma Jalal sai da ya shiga ya rungume matarsa yana shi mata albarka. Jannat ta limshe ido ta ce, "Yayana, har biyu fa na haifo. Haihuwa da wahala, ba zan sake yi ba." Ɗagowa ya yi mata murmushi. "Insha Allah ba za ta ƙara baki wuya ba. Ni da nake so ki ƙaro min bibbiyu sau uku. Jannat, ina son yara, kin mun komai a duniya, tukuicinki yana ga Allah. Allah ya sa aljanna ce makoma." Murmushi ta na jin daɗi sai ta mishi godiya. Kujera ya ja ya zauna a gefenta. "Ki yi barcinki, zan yi gadin ki har ki farka." Murmushi kawai ta ta kama hannunsa gam ta rufe ido, minti 2 bacci mai daɗi ya ɗauke ta. Shi kuma ya zuba mata ido. Soyayyarta tana ɗawainiya da shi. An sallame su bayan sallar magariba suka wuce gidan Momi da ita. Samuel duk sun zo da tsohon cikin su, sai ɗaukar bebi suke yi suna sha'awa. Maƙota da abokan arziki suna ta zuwa ganin twins masu kama da babansu. Sun yi matuƙar kama da shi, sai dai a yanayin idonsu ne suka ɗauko na Jannat. Ranar suna yara suka ci sunan Ummi da Momi, Hassana Khadija. Husaina kuma Fatima, suna kiransu da Hassana da Husaina. An yi shagali sosai, bayan sallar la'asar aka yi walima. Malama Safiya ita ta zo ta gabatar musu da lakca akan tarbiyyar yara a musulunci. Sosai walimar ta ƙayatar kuma ta fatakar. Dan duk iyaye masu ba da tarbiyya sai da suka ji nasiha ta ratsa su. Sai gab da magarba tukunna taro ya watse. Sosai mai jego take samun kulawa daga dukkan ɓangaren iyayenta. Abu kusan kullum yana cikin renonsu. Nono ne kawai ke maida su wurin Janna. Abu ya yi farin ciki da Allah nuna masa wannan lokacin. Komai da ya faru ya zama labari. Bayan haihuwar Jannat da wata guda, Amna ta haihu ɗa namiji, yaro ya ci sunan mahaifinta Hashim, suna kiransa da Anwar. Ita ma ta koma gidan Ummi wanka. Bayan sati 2 da haihuwar Amna, Rahama ta haihu ɗa namiji. Ya ci sunan mahaifin Amir, kuma sunan ya zo ɗaya da sunan mahaifin Rahama, wato Ahmad. Sai suka sanya mashi Irfan. Ita ma gida ta dawo domin yin wanka. Farida ita ma ta haihu mace bayan haihuwar Rahama da sati guda, ta ci sunan mamin sa Fatima, suna kiranta da Ummi. Su Saudar da Afra su ne masu ƙaramin ciki. Jannat ta yi 40, sai da ta ƙara yin wata guda tukuna aka maida ta gidan mijinta saboda yaranta sun yi ƙwari. Momi ce ta haɗa ta da mai aikin ta Inna domin kula mata da yara saboda makaranta da take zuwa. Soyayya sabuwa suka buɗe domin su Momi sun gyara ta sosai kamar ba ita ta haihu ba. Soyayya suke yi cike da kula da junansu. Jannat ta ci gaba da karatunta, Jalal kuma yana ta aikinsa cike da samun nasarori. Bayan tsayin lokaci Saudat ta haihu da namiji, sun sanya sunan Daɗi, wato Nuruddin, suna kiransa da Nur. Bata yi 40 ba Afra ta haihu ita ma namiji. Suka sanya sunan Abba Muhammad Sani, suna kiran shi da Arif. Su twins kuma sun ƙara wayo sosai har sun fara tsayawa. Abba ya gina wa Jannat ƙaton asibiti mai suna Jannat Hospital. Ya zuba kayan aiki masu kyau da tsada a asibitin. Sannan an zuba ma'aikata wanda suka san aiki. Kafin ta kammala karatu ta amshi jagorancin ragamar asibitin. Farin ciki wurin Jannat da Jalal ba a magana, sosai aka yi walimar buɗe asibitin cikin farin ciki. Dadi ya ba mu Jalal kyautar ɗaya daga cikin kamfaninsa na ruwan Swan. Jalal ya yi murna, Ummi ta taya shi godiya wurin daɗin Jalal. Nan ya amshi kamfanin ya ci gaba da jagoranci. Dadi ya gyara wa Afra store ɗinta, ya cika mata su tam da kaya. Ya zama babban supermarket wanda aka zuba mata 'yan aiki. Tana zuwa tana ganin yadda aikin ke tafiya. Dadi ya buɗe wa Zaid asibiti shi ma, wanda a yanzu haka a cikinsa yake gudanar da ayyukansa. Sun sanya ƙwararrun ma'aikata tare da kaya ingantattu. Saudat tana aiki yanzu a babbar tashar NTA ta Kaduna, wanda a yanzu ta zama babban ma'aikaciya wacce sunanta ya yi fice saboda ƙwazonta. Abba ya mallaka mata gida. Amir ma Abba ya mallaka mishi gadon iyayensa, sannan kuma ya bashi ɗaya daga cikin kamfaninsa na buga atamfofi da yadika. Ya amsa cike da murna da farin ciki, ya ci gaba da gudanar da aikinsa cike da nutsuwa. Abi ya buɗe wa Rahama ƙaton store na pharmacy Mai suna Rahama Pharmacy, wanda sun sanya magunguna sosai a ciki. Suna badawa a kan tsari. Sun zuba ma'aikata, da zarar ta kammala karatunta ita ma za ta amshi jagorancin abinta. Amra kuma Daddy ya siya mata mota sabuwa dal ya bata kyautar ta. Ta amsa cike da murna ta yi godiya. Ummi da Bashir suka taya ta godiya wurin Daddy. Bayan shekaru, Jannat ce ta fito daga final exam ɗin ta. Tana share gumi ga tsohon cikinta da ya girma sosai, tana taku a hankali. Zaren ne ya hango ta, sai ya saki lallausan murmushi ya isa gare ta cikin farin ciki ya rungume ta. Haske na, sanin da fitowa, Allah ya baki nasara ya sa a samu sakamako mai kyau. Ki zama babban likita abun kwatance. Ta yi murmushi, amin miji na haske na, amma ka sake ni haka jiri nake ji baby na. Oh, ya haƙuri. Mu je gida in miki wanka ki ci abinci sai ki kwanta ki huta. Murmushi ta bata furta komai ba domin ita kaɗai ta san abin da take ji a jikinta. Suna shiga mota suka kama hanyar gida. Kallon shi ta yi ta ce, "Mu yi sauri, da alama fa ƙanin su twins so yake ya zo duniyan nan." Cike da mamaki yake kallon ta. Ta ce, "Da gaske? Wallahi tun a hall nake jin naƙuda, amma Allah ya taimake ni na kammala lafiya. Ka hanzarta kar na haihu a titi." Farin ciki ne ya wanke masa zuciya ya ce, "Insha Allahu a asibiti zaki haihu." Ya ƙara gudun motarsa. Suna isa aka shiga da ita labour room, minti 30 ta sulluɓo kyakkyawan ɗanta namiji mai kama da ita, kaɗan ne biyo baban shi. Nan da nan aka gyara su aka kai ta ɗakin hutu. Wannan karan bata sha wuya ba domin ta yi naƙuda a tsaitsaye. Jalal ne ya kira dangi ya sanar musu. Nan da nan asibiti ya cike da family, ta iyayensu maza ba a bar su a baya ba. Jalal na zaune a gefen gado riƙe da sabon jaririn su, ko kunya bai ji ba. Students sun girma sosai da wayo, sai suka matso kusa da shi. Suka kafe jaririn da kallo. Hassana ta ce, "Abu, wannan sabon yaronmu ne Ammi ta siyo mana?" "I, wannan ƙanin ku ne mai kama da ammunku. Sunansa Usman Sultan za mu rinka kiran shi. Sunan mahaifinsa ya sa mushi." Ya lakaci hancin Husaina, "Kun ga ya fi ku kyau ko?" Ɓata rai suka yi suka ce, "A'a, mun fi shi kyau." Mutanen ɗakin gaba ɗaya suka sanya dariya suna kallon drama cike da sha'awa da farin ciki. Jannat ta kalle su tana murmushi, ta kamo hannun Husaina ta ce, "Yi shiru ki rabu da abunku, duk kuna da kyau domin sanadin haƙuri muka same ku." Jalal ya kalle ta cike da tsantsan so, ƙwarai ammun twins shine ribar haƙurinmu wanda na san ba mu gama ganin yalwar haƙuri ba har sai mun bar duniya. Haƙuri haske ne, domin in ka zama mai haƙuri haskensa zai ta yalwata yana zagaye ka tare da kwanciyar hankali da ahalinka. Gaba ɗaya mutanen ɗakin suka haɗa baki suka ce, tabbas mai haƙuri shi ke da riba. To masu sauraro, alhamdulillah. A nan muka kawo ƙarshen wannan littafi namu mai suna Mai Haƙuri, wanda Hausawa ke cewa shi ke da riba. Muna miƙa matuƙar godiyanmu ga jinjina ga marubuciyar wannan littafi, wato Rahama Kabir. Da fatan Allah ya saka da alkhairi ya kuma ƙaro basira, amin summa amin. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa sai Allah ya sada mu a wani littafi na gaba. Ina matuƙar miƙa godiyata ga dukkan masoyanmu a ko'ina a faɗin wannan duniya wanda suke sauraron mu a koda yaushe. Mun gode sosai, Allah ya bar zumunci ya kuma saka da alkhairi.